Akwai bincike da dama da malaman kimiyya suka gudanar akan wato azumi dangane da yanayin da yake haifarwa a jikin wato ɗan adam. Kuma malaman kimiyya sun gaya mana akan cewa idan wato ɗan adam ya ci abinci, yakan sa jiki ya ƙara saurin sarrafa abinci. Idan kuma cin abinci ya ragu, wato mutum ya yi azumi kenan, yanayin da jiki yake sarrafa abinci yakan ragu da kashi 20. To kaga abin da zai faru idan kai azumi wato na kwanaki da dama kamar har zuwa wata, yanayin yadda jiki yake sarrafa abinci yakan ragu, wato yakan sauka ƙasa kenan sosai. Haka kuma akwai wani yanayi wato na bincike da aka yi akan maza da mata, wato musulmai masu azumi, kuma hakan ya nuna cewa akwai wato raguwa kaɗan daga cikin nauyin ɗan adam, amma kuma akwai ƙaruwan glucose a jikin nashi. Amma kuma dangane da wato sauran yanayi na jiki, abubuwa sukan zauna daidai, kaman wato abin da suka ƙunshi testosterone gami da yanayin level ɗin sodium, potassium da kuma urea, hadda su cholesterol da HDL gami da high density da kuma LDL wato low density, da kuma sauran gwajin abubuwa da dama da aka yi da suka shafi jiki, duk suka kasance a yanayin da ake so. Azumi baya ba da matsala akan abubuwan da suke sarrafa jiki, sai dai yana ƙara glucose a wani yanayi kuma ya kawo raguwansa. An yi bincike akan azumi a ƙasan Iran, a inda mutanen sun yi azumi ne na tsawon awowi 17 na tsawon kwanaki 30 a cikin watan Ramadan, kuma hakan ya nuna baya haifar da wani matsala akan sinadaran haihuwan ɗa wato namiji, wato testosterone, kuma sannan baya haifar da matsala wato ma HPTA, haka kuma baya haifarwa ma wato thyroid hormones. Wato a taƙaice an yi bincike da dama, kuma akwai wani bincike ma da aka yi wato akan abubuwa na lafiya wato da suke karuwa akan mata masu lafiya a watan Ramadan, yanayin nauyinsu baya ma canzawa. Binciken ya nuna babu wani bambanci a nauyinsu da kuma physiological function na jikin wato wa'innan mata da aka gudanar da bincike a kansu. Kuma yanayi na bincike na zamani ya nuna cewa azumi yana ƙara wato tsawon rayuwa akan dabbobi, wato yana ƙara yawan tsawon rayuwansu. Akwai bincike da aka yi akan wato mata masu shayarwa, wato azuminsu baya nuna canji akan wato ƙarin yawa ko kuma raguwa akan nonon da suke shayarwa. Haka ba illa akan abubuwan da nonon ya ƙunsa. Glucose level na nonon yana nan daidai, haka abin da fat ya ƙunsa daidai ne, haka lactose wato na nonon yakan kasance daidai. A taƙaice ba wani canji akan nonon da uwa mai azumi take shayarwa. Akwai kuma wani bincike da aka gudanar akan wato mata wanda suke yin jinin haila dangane da ƙwayayen da suke jikinsu wanda suke samar da haihuwa. To shi ma dai hakan ba a samu wani canji akan hakan ba. Babu wani canji akan yanayin jinin hailansu, wato masu azumi ba a samu wani illa ko kuma wani ci gaba na daban ba. To kaga hakan ba daidai ba ne ka ce azumi na da wani illa. Amma ɗazu a baya na faɗi amfanin azumi da dama. To amma akwai wasu gurare da za ka iya cewa azumi ya ba da wasu 'yan matsaloli kaɗan, saboda wasu cututtuka kamar masu ɗauke wato da arthritis. To amma har ma a kansu wato da aka daɗa gudanar da wani bincike akan hakan, an gwada ne wato akan dabbobi. Za ka ga in ba su da lafiya ba su so su ci wani abinci, haka yake faruwa ma akan yara. Za ka ga in yara ba su da lafiya ba su so su ci wani abinci, amma 'yan uwansu wato iyaye sukan tilasta su. Kuma masu bincike wato sun gano cewa idan mutum baya da lafiya kuma aka tilasta shi ya ci abinci, hakan yakan haifar da rashin warkewa da wuri, yakan hargitsa immune system. To idan mutum ya yi azumi kuma yana fama da tsananin ciwo, yana taimakonsa wurin warkewa da wuri. To saboda wannan dalilin za mu ga a wasu hanyoyin ba da jinya akwai wato hana cin abinci na wasu 'yan lokuta, wanda har turawan ma sukan yi hakan. Saboda wato idan mutum ya yi azumi, jikinsa yakan samu hutu, kuma sannan akwai sinadaran guba da suke fita daga jiki, to yakan taimaka wurin warkewa da wuri. Kuma azumi yadda na faɗi yana wato canja yanayin halayya na mutane, kamar wato idan mutum ya riga ya shaƙu da shan giya ko kuma wasu kayan shaye na sa maye, ko wanda ya shaƙu wato da shaye-shayen taba, idan yana azumi wato kaga an samu wani dama da za a ɗan dakatar da shi kaɗan. To haka kuma akwai mutane da suke yawanta wato shan tea da kuma kofi da wasu abubuwan ciye-ciye. To kaga in suka yi azumi sukan ƙaurace ma hakan. To tunda za su ƙaurace ma hakan azumi, to kaga ashe za su iya tsara rayuwarsu don cin abinci masu inganci.
Saboda guje ma haifar da cututtuka, in za ka ƙaurace har na wata ɗaya, to za ka iya ƙauracewa har na tsawon rayuwanka. To amma akwai wasu cututtuka. Alal misali, insulin dependent diabetes. Mutumin da yake fama da cutan insulin dependent diabetes bai kamata ya yi azumi ba, saboda yana da ketosis. Saboda wa'inan ketones ɗin su ne suke matsayin samar masa da ƙarfi. To kaga in mutum yana da insulin diabetes ba zai iya sarrafa wa'innan ba. Saboda haka mutumin da yake da insulin dependent diabetes kar ya azumi. To amma in za a yi masa alluran insulin sannan kuma likitoci sun ba da shawarin zai iya azumi, to ba matsala. To akwai kuma wani diabetes wanda shine ya fi yawaita, wato ana kiran shi non insulin dependent diabetes. To su yin azumi ya fi musu. Kamar yadda na faɗa a baya, azumi na rage cututtuka wato daban-daban. Cardiovascular disease, asthma, arthritis, digestive tract diseases da wasu cututtuka da kuma cututtukan fata. To a taƙaice azumi na taimakawa sosai wajen saisaita lafiyan ɗan adam.